Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shugaban EFCC, wato Abdulrashid Bawa. Sannan kuma mai kallo da sauraron mu, idan har ka tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa an dakatar da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wato EFCC, Abdulrashid Bawa. Sannan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da dakatar da Bawa, sannan ya umarce shi da ya miƙa harkokin ofis ɗinsa ga daraktan ayyuka a hukumar ta EFCC. Sannan kuma dakatarwar da aka yi wa Bawa har sai baba ta gani ya biyo bayan zargin da ake masa na cin mutuncin kujerarsa. Yanzu kana labarin kan riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya dakatar da Abdulrashid Bawa, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da hana yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Wile Basi, daraktan labarai na ofishin sakataren gwamnatin tarayya, ya saki a ranar Laraba 14 ga watan Yuni na shekarar 2023. A cewar Basi, dakatawar da aka yi wa wato Bawa ya biyo bayan manya-manyan zarge-zarge da ake yi masa na cin mutuncin kujerarsa, rahoton TVC. Basi ya kuma bayyana cewa an yi dakatarwar ne domin bayar da damar bincike kan ayyukansa yayin da yake ofis. An umarci Bawa da ya gaggauta miƙa harkokin ofishinsa ga daraktan ayyuka a hukumar, wanda zai jagoranci lamuran ofishin shugaban hukumar har zuwa lokacin da za a kammala bincike. A sanarwar, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ya amince da dakatar da Mr. Abdulrashid Bawa CON daga matsayin shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, har sai baba ta gani, domin bayar da damar bincike kan ayyukansa yayin da yake ofis. Hakan ya biyo bayan manya-manyan zarge-zargen da ake yi masa na cin mutuncin ofis da ake masa. An umarci Mr. Bawa da ya gaggauta miƙa harkokin ofishinsa ga darakta ayyuka a hukumar, wanda zai jagoranci harkokin ofishin shugaban hukumar har zuwa lokacin da za a kammala binciken. A wani labarin kuma na daban, an ji cewa wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da Godwin Emefiele a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya, CBN, sannan kuma an damƙe shi bayan an dakatar da shi. Tinubu ya dakatar da Emefiele daga kujerarsa ne a ranar Juma'a 9 ga watan Yuni har zuwa lokacin da za a kammala bincike a kujerarsa. A yanzu haka dai Bola Tinubu, wato shugaban ƙasa na Najeriya, ya dakatar da Emefiele, babban gwamna na CBN, sannan kuma yanzu kuma ya dakatar da shugaban hukumar yaƙi da tattalin arziki da zagon ƙasa, wato EFCC. Sannan kuma a yanzu haka an tuhumi wato Mele Kyari, shugaban hukumar NNPCL, sannan kuma akwai wasu nan gaba da za su biyo baya. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode.